Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji, tana ta so ta samu sirrin mallaka, tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da damuwowinta, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ba ta, duk abin da ta nema a wajensa ba zai ba ta ba, ta rasa yanda za ta yi. Amma kuma idan ya fita waje sai ya je ya taya waƴansu mutane kyaututtuka, ta rasa yanda za ta yi. Tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta yi amfani da wannan sirrin don ta mallake mijinta, saboda ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so, duk abin da ta nema a wajensa ya ba ta, duk abin da ta tambaye shi ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To insha Allahu ga sirrin da idan mace matar aure ta yi akan mijinta, to za ta mallake mijinta insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking. Saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji, amma kuma sai ya zam cewa mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu baya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ba ta. Amma kuma sai ya fita waje ya je ya ta waƴansu mutane kyaututtuka, ta rasa yanda za ta yi. Insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, to za ki mallake mijinki. Mijinki zai ja ki a jiki kuma zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Duk abin da kika nema zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika tambaye shi nan da nan zai ɗauka zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk mace matar aure da take da miji, mijinta baya kyautata mata, to ki amfani da wannan sirri ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar mijin, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mace za ta samo farar takarda, za ta samo tawada, za ta samo itace na lalle. Idan ta samo kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Dukkan abubuwan da aka bubbuɗa ɗin nan, to za ki buɗa su kamar yadda kika ga an bubbuɗa ɗin nan. Yauwa, kowanne za ki buɗa su duk gashi za ki ga an buɗe abubuwa da yawa. To dukkan abubuwan nan da aka bubbuɗa ɗin nan, to ke ma za ki buɗa su kamar haka. To za ki saka sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa, sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to za ki ajiye ta. Idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai ki tashi sai ki iyo alwala. Sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a huɗu.
Bayan kin yi sallama, kin yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan kin yi sai ki yi Rabbana Rabbana sau uku. Wannan layar sai ki ɗauko ta, sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin Fatiha da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Mijina ɗin nan Allah ka sa ya ja ni a jiki. Kuma Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Sannan abin da na tambaye shi Allah ya sa ya bani ba tare da gardama ba. Duk abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani nan da nan." To ana yin wurdin Fatiha ne kullum 1000 tsawon kwana 9, kullum 1000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku sai ki yanka, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona ta. In dai kin yi to bi iznillahi za ki ji daɗi 'yan uwa. Bisalam.